Da su. Insha Allah azim, idan kuna tare da mu, zan ba da wani sirrin da idan aka maki irin wannan sihirin, mijinki bai iya saduwa da ke, ko ana ƙoƙarin a raba ki da mijinki ko da 'ya'yanki, ko kuma akwai duk wani nau'i da ka sani na sihiri da aka ma, bayanin da zan yi, insha Allah azim, zan ba da wani sirri da idan aka yi wannan sihirin zai lallace. Ab na manta ma ban fara da bismillah ba. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka. Kamar yadda na fara bayani na wa'annan matsaloli da yake da cin rai da idan kana da imani da ban tausayi, yau zan ba da sirri ne da in aka ma nau'in sihiri irin wannan, ko kuma sihirin rashin lafiya, ko sihirin raba ka da kwastomomi, in dai ka lizimci wannan addu'a da zan faɗa yanzu, da yaddan Allah, in dai ka yarda da cewa Alƙur'ani waraka ne, Alƙur'ani magani ne, to za ka fita daga wannan matsalan kuma za a samu lafiya. Me ya kamata a yi? Da farko, kullum kafin ka ci komai, za ka samu ruwanka a kofi, sai ka kawo wannan ruwan kusa da bakinka, ka yi ruƙa a ciki. Abin da za ka karanta shine, za ka karanta Fatiha kafa 70, suratul Fatiha kenan, daga farko zuwa ƙarshe. Sai ka karanta Ayatul Kursiyu kafa 70 tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai karanta Qul huwallahu kafa 70 tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai karanta Qul a'udhu birabbil falaq kafa 70 tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai ka karanta Qul a'udhu birabbin nas tun daga farkon sura har zuwa ƙarshe. Wannan wa'annan ayoyin za ka karanta kamar yadda na yi bayani. Idan 70 ɗin zai ma wahala saboda uzurori, ka riƙa karantawa kafa 17 bakwai. Idan ka gama tofawa, ka yi niyyan Allah ta'ala ya raba ka da wannan jarabawa. Idan baki iya kwanciya da mijinki ne, ko mijinki ya juya miki baya, ko kana fama da sihirin rashin lafiya ne, ko abin da ya shafi, ka yi niyan Allah, na yi tawassuli da wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kai ne mai warkarwa, Allah ka bani lafiya ko ka raba ni daga matsala kaza da nake ciki. Kai ta maimaita wannan addu'a kullun da sassafe kafin ka ci komai. Aƙalla kar ka bari har tsawon kwana 40. In ma ya fi haka duk babu laifi, kakka damu, kakka yi gaggawa. Da izinin Allah, in dai kana yin haka, zaka ga mu'jiza na Alƙur'ani, sihirin da duk aka ma sai ya lalace da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sauran al'umma su amfana, da Allah ku taimaka ku yi mana comment a wannan bidiyo, sannan ku yi sharing saboda jama'a su amfana, saboda muna son al'umma su amfana. Da yawa za ka riƙa jin wayannan matsaloli idan kana tattaunawa da mutane. Wani matsalar ma aka gaya ma sai ka kasa, wato sai ka kasa bacci saboda girman sa. Allah ya tsare mu da sharrin bani Adam, Allah ya tsare mu da sharrin masu sharri. A nan za mu sa aya, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.